Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau a wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi. Inda a gida Najeriya za ku ji kawo har yanzu cece-kuce ya ɓarke tun bayan lokacin da wato sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi, wai wani kalami wanda tun daga kan talakan ƙasar zuwa wato shugabannin ƙasar da dama ba su ji daɗin wato irin wannan kalami da sarkin Kanon ya ba. Duk a gida Najeriya za ku ji cewa Sanata Ali Ndume ya yi jawabi akan wato yadda yake tunani game da wato batu na haraji a ƙasar ta Najeriya, wanda ke ganin cewa ya kamata wato a shawarci wato 'yan ƙasa kafin wato yanke hukuncin da ake shirin yi, ko in ce wato hukuncin da gwamnoni suka yanke game da wato wannan haraji. A ƙasar Jamhuriyar Nijar ma za ku ji yadda wato kawo har yanzu batu bai ƙare ba game da wato batun wato cece-kucen da ake ci gaba da yi akan bincikar wato tsofaffin shugabannin wato na ƙasar ta Nijar. A ƙasar Amurka kuwa, Donald Trump na ci gaba da shirye-shiryensa na karɓar mukami na shugabancin ƙasar a karo na biyu, wanda kasancewa shugaban ƙasar wato Donald Trump da ke shirin karɓar wannan kujera ya gama naɗe-naɗensa wanda yake tunanin za su taimaka masa wajen ci da ƙasar ta Amurka. Inda za ku ji cewa wato gwamnatin Isra'ila a wannan lokaci ta tabbatar da amincewarta game da wato zaman sulhu, ko in ce zaman lafiya da ajiye makamai tsakaninsu da wato ƙungiyar Hamas, wanda yanzu haka wato an samu wato sulhu tsakanin mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, wanda kasancewa wannan rikici ya kai shekara guda, ko in ce fin shekara ana yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, wanda sai a wannan lokaci aka samu wato daidaiton sulhu tsakaninsu. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda idan muka faro a Najeriya, wato batun cece-kuce, ba komai ne ya jawo cece-kuce game da kalamin wato sarkin Kano wato Sunusi Lamido ba, sai illa wato batun da ya bayyana na cewa akwai kalami ko kuma akwai shawarar da yake ganin wato idan ya bayar, to fa babu shakka dukkan wannan matsatsin rayuwa da ake ciki, babu shakka zai taimaka wajen wato farfaɗo da wato tattalin arzikin ƙasar da kuma wato cire wato mutane daga cikin wannan hali da suke ciki. Amma sai dai ba zai ba da wannan shawara ba, domin ba zai taimaka wa wato gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu da take mulki ta Najeriya a wannan lokaci ba. Wanda babu shakka masana sharhi sun tofa albarkacin bakinsu da 'yan ƙasa game da wannan bayani, musamman idan kai duba da wannan furuci. Ya kamata a ce sarkin Kanan wato Sunusi Lamido Sunusi ya duba irin halin da talakan ƙasar ke ciki don ganin wato ya taimaka, domin babu shakka wannan taimako da zai ba zai amfanarwa da shugabannin komai ba, kuma ba zai rage su da komai ba. Amma babu shakka wannan kalami da zai yi zai taimaka wa wato talakan ƙasar don ficewa daga wato matsatsin rayuwar da suka fuskanta tun bayan wato hawan shugabannin na wato APC a wannan lokaci. Duk da wato shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu na bayyanawa yana iya bakin ƙoƙarinsa, wanda yana da fatan cewa a nan gaba 'yan ƙasar ta Najeriya za su yi alfahari da shi.
To amma wato batun na Sunusi Lamido Sunusi na ƙin wannan bayani ya kawo wato talakawan ƙasar na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu game da yadda suke wato fuskantar wannan ƙalubale, wanda suke ganin cewa su za a taimakawa don yayi wannan kalami, ba wai zai amfanarwa da shugabanni ba. Ko ya kake tunani game da, mai sauraro, wannan kalami? Shin wani kalami ne wato sarkin Kanon ke da shi, kuma wanne fa'ida yake ganin cewa idan yayi wannan magana za ta amfani wato Najeriya don ganin fitowa daga wannan matsatsin talauci da ake ciki da shi, musamman talakawan ƙasar? To dai babu abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah kyauta, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikin ƙasarmu baki ɗaya. A nan da muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.